Yakin da aka gina shi akan kabilanci, akan maslaha, duk wata zanga-zanga da za a gina ta akan duk wani ra'ayi na siyasa, ya kasance kai ka nisance ta. In yaƙi ya shafi musulunci sai ka shiga, bai yaƙi musulunci ba sai ka zura ido. Annabi ce idan da za a buɗe ɗaya daga cikin gidanku a fasa masa ƙofa a shiga, su irin wannan yan fitina ɗin ta siyasa ko ta kabila da kabila, annabi ce falyakun ka khairi binai adam, ya zanto shine mafi alherin ƴaƴan annabi Adam ɗin nan guda biyu. Labarin sa ya zo cikin suratul Ma'ida, da ɗaya daga cikin su ya gabatar da sadaka, Ubangiji bai karɓa ba, ɗaya ya gabatar, Allah ya karɓa. Shi wanda ba karɓi sadakarsa ba sai ya ce wa ɗan uwansa mai la'aktulannaka, shi kuma ya ce daga cikin ƙananan alamomi na tashin kiyama. Domin hadisin da muka gabatar na ɗazu, annabi ke cewa bu'istu ana wasa'ati ka hataini, an aiko ni ne da tashin kiyama tsakanin ana wasa'atu ka hataini, sai nuna alwusta wato wasababa, as-sababa wannan dan yatsan manuniya, alwusta dan yatsan tsakiya, ya ce kamar wannan muke da juna tsakanin tashin kiyama. Wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Saboda haka wannan alama ce babba, dan kasancewar daga annabi babu wani annabi da zai sake zuwa kuma har ya zuwa wato ainihin ranar tashin kiyama. Alama ta gaba ta biyu, zuhurul fitan, faruwar yaƙe-yaƙe. Idan aka fara yaƙe-yaƙe tsakanin wannan al'umma da wannan, tsakanin wannan ƙasa da wannan, tsakanin wannan ƙabila da wannan, to ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama ne za a ga yaƙi ya game duniya. Yanzu manyan yankunan duniya da ake da su guda nawa ne? Ga Afirka, ga kuma ina Asiya, ga kuma ina European countries, ga kuma ina Australia, ga kuma America, ga ina ne? To ina ne ba a yaƙi? Idan ka shigo Afirka kaɗai, Afirka ta yamma ana yaƙi, Afirka ta arewa ana yaƙi, ta tsakiya kuma ana yaƙi. Ko an yi ana hutu yanzu kuma za a ci gaba nan gaba kenan. Idan ka shiga Asiya ana yaƙi, a Turai ana yaƙi, a cikin ƙasa ɗaya kaga kuma ana yaƙi, ƙasa da ƙasa ana yaƙi. Yanzu Ethiopia ne da su da Eritrea da Uganda suka haɗu, suka haɗa kai, suka marawa arnan kudancin Sudan da ke ƙarƙashin jagorancin John Garang, suka taimaka musu suka kai hari Sudan cikin alcin na wata Risal Ash'ari Allahu alaihi wa sallama yake cewa inna baina yadayi sa'ati fitanan ka qita'il laylil muslim yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafiran awtarakum wadribu bisuyufikum al-hijarata fa in dukhila ala ahadikum falyakun ka khayr ibnai adam. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafin kiyama ta tsaya za a gamu da fitintunu tamfar yankin dare mai tsananin duhu. Mutum zai wayi gari yana mummuni, kafin yamma ya zama kafiri. Mutum zai kai yamma yana mummuni, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Fitintunun nan da za su faru, annabi ce alqa'idu fiha khairu min alqa'im, wanda yake zaune shine yafi abun soyuwa ko yafi dama dama cikin mutane sama da wanda yake tsaye. Wanda yake tsaye shine yafi dama dama sama da wanda yake tafiya. Wanda yake tafiya shine yafi dama dama sama da mai gaggawa a cikin lamarin fitina din. Ma'ana dai wanda ya je nan ya kulla nan, ya je nan ya kulla nan, yana da ɗan dama dama akan mai buɗe wuta din. An fahimta ko? Wanda kuma shi yana daga tsaye dai yana kallon abubuwa, idan an neme shi shawara to, idan ba a neme shi bai shiru, shi ya dan fi dama dama sama da mai zuwa nan da nan. Wanda ya shiga gidansa ya ɓoye ya fi dama dama sama da wanda yake waje. Wato annabi na mana isara zuwa ga idan fitina ɗin ta zo, kar mu yadda mu taimaka da kowace irin hanya tamu. Duk yaƙin da aka gina shi akan kabilanci, akan maslaha, duk wata zanga-zanga da za a gina ta akan duk wani ra'ayi na siyasa, ya kasance kai ka nisance ta. In yaƙi ya shafi musulunci sai ka shiga, bai yaƙi musulunci ba sai ka zura ido. Annabi ce idan da za a buɗe ɗaya daga cikin gidanku a fasa masa ƙofa a shiga, su irin wannan yan fitina ɗin ta siyasa ko ta kabila da kabila, annabi ce falyakun ka khairi binai adam, ya zanto shine mafi alherin ƴaƴan annabi Adam ɗin nan guda biyu. Labarin sa ya zo cikin suratul Ma'ida.
Da ɗaya daga cikin su ya gabatar da sadaka, Ubangiji bai karɓa ba. Ɗaya ya gabatar, Allah ya karɓa. Shi wanda ba karɓi sadakarsa ba sai ya ce wa ɗan uwansa mai la'aqtulannaka. Shi kuma ya ce mai inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadayya, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace in har ka zare takobinka, ka ɗauki makaminka, ka ce zaka kashe ni, to ni ba zan ɗauki nawa ba in ce zan kashe ka, ni ina jin tsoron Allah. To shine abin da annabi yake nufi, ka zanto kai ne mafi alherin ‘ya'yan annabi Adam ɗin nan guda biyu, wato ka zama kai ne ɗayan wanda shine aka kashe, ba ka zanto kai ne mai yin kisa ba idan fitina ta zo. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Hakim duk sun rawaito shi, hadisi ne kuma wato ingantacce. Ummu Salma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa istaiqaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatan fazi'a, tace wata rana cikin dare Annabi ya farka a firgice sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce subhanallahi ma anzalallahu min al-khaza'in, ya ce tsarki tabbata ga Allah, me Allah ne ya saukar daga cikin taskokinsa, wa ma za anzalallahu min al-fitan, me kuma Allah ya saukar na fitinu, man yuqizu sawahibal hujrati, wane ne zai je gidan mata na ya tayar da su su tashi su yi qiyamul laili. Rubba kasiyatin fid dunya ariyatun fil akhirati. Annabi ce yaso da dama daga cikin mai tufafin sawa a nan gidan duniya, gobe kiyama za ta tashi tsirara. Ma'ana a nan duniya ita yar gata ce, a kiyama kuma ita ba kowan kowa bace dan bata bi Allah ba. Wannan hadisi kamar ishara annabi ke yi na kusantowar fitina. Da haka yake cewa wa zai taimaka min ya tashi iyalin gidana su tashi su rinka yawan ibada suna kiyamul laili, dan kafin fitina ta zo ya kasance sun yi ibada mai yawa, ko da rayuwarsu ta tafi dai sun samu sun bauta Allah. Tun annabi na dare yake jin tsoron kar fitina ta fara faruwa yana can, dan ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Na biyu, na uku kenan, na uku daga cikin waɗannan ƙananan alamomi, zuhurul fitan min al-mashriq, kasancewar fitina za ta fara kunno kai daga gabas. To wace gabas ake nufi kenan? Gabacin duniya, gabas ta tsakiya zuwa abin da ya gabas can gurin, ka kamar China gabas ce, ba haka ba ne ba? To fitina za ta iya kunno kai daga can. Amma hadisai da dama sun zo cikin Bukhari waɗanda annabi ya fayyace gabas ɗin, wani lokacin ya ce gabas, wani lokacin kuma ya fayyace gabas ya ce Iraq, yankin Iraq. To inda Iraq take kuma a da can shine yankin da ya shafi har inda ƙasar Iran take a yau, duk ana kiransa Iraq a wancan lokaci. Har wani yanki na Afghanistan, har wani yanki na India, har wani yanki na Tajikistan da Turkmenistan, duk suna karɓan wannan ma'ana dai ta gabas. To alama in za ta kunno kai, za ta kunno kai daga gabas. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala innal fitnata hahuna, ya nuna gabas. Sai ce ala innal fitnata hahuna min haythu yatlu'u qarnu shaytan, ya ce fitina daga nan take, daga inda kahon shaytan ke tsurowa. To me yake nufi daga inda kahon shaytan ke tsurowa? Daga inda rana ke hudowa. Saboda ya faɗa cikin wani hadisin ya ce kar ku yi sallah lokacin hudowar rana, domin in rana za ta hudo tana hudowa ne tsakanin kahonnin shaidan. Saboda shi shaidan ya san cikin mutane akwai masu bautar rana wanda suna sujada gare ta lokacin hudowarta da lokacin faduwarta. To daidai lokacin da za ta hudo sai ya sa kahonsa kusa da wajen, dan in an je mata sujada shi ma ya samu rabansa. Dan tsiya ta shaidan kawai. To sai annabi ce in fitina za ta hudo daga nan ne, daga inda kahon shaidan ke fitowa. To me yake nufi daga inda kahon shaidan? Daga mahudar rana, kaga gabas kenan. A riwayan Muslim annabi ya ce ra'asul kufri min hahuna min haythu yatlu'u qarnu shaitan, ya ce kan kafirci gaba ɗaya daga nan zai keto, daga inda shi kahon shaidan ke bullowa. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi addu'a ya ce Allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina wa barik lana fi shamina wa yamanina. Yace ya Allah ka sa mana albarka cikin mudun mu da muke awo, ka sa mana albarka cikin sa'in mu. Akwai albarka cikin awo.
Shi yasa ko da ka sai buhun shinkafa ko buhun masara a gida, kullum in zaka baiwa mutanenka abinci, ya kasance kana da mudu da kake awo da shi. Ba wai dan kididdigar mai zanci ba, a'a, dan duk abin da ka auna da mudu ɗin nan, annabi ya roki a sa albarka ciki. Sama da kawai a tuntsurar da buhun a ɗan zirara kawai, haka ya isa, haka ya isa. A auna da mudu sai Allah sanya albarka ciki. Yace sa mana albarka cikin sa'in mu da mudun mu. Ya Allah, sa mana albarka a Sham ɗin mu, ƙasar Sham kenan. Ya Allah, ka sa mana albarka a Yaman ɗin mu, ƙasar Yaman kenan. Fa qala rajulun min alqawmi: ya nabiy Allah, wa fi iraqina? Sai wani mutum ya ce, ya annabin Allah, har ma a Iraq nan ma a sa mana albarka. Qala, sai annabi ce, inna biha qarna shaytan, anan kahon shaytan yake Iraki ɗin nan. Wa tahijul fitan, anan ne kuma fitina za ta taso. Wa innal jafa'a bil mashriq, duk wani jafa'i daga can zai hudo kai. Ibn Hajar al-Asqalani, wannan hadisi da muka kawo na Abdullahi dan Abbas na Imam Tabarani ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari dangane da sharhin wannan hadisi da makamantansa, yace wa awwalul fitani kana min ba'uha min qibal al-mashriq, fitina ko da ta fara kunno kai daga gabas ta hudo. Fa kana sababan lil furqati bainal muslimin, asalin rabon kan musulmai daga can ya samo. Wa zalika mimma yuhibbuhu shaytan, wannan ko irin abin da shaytan.